العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو خير الناصر ومعين. ‘Yan uwa masu daraja, masu bibiyan wannan channel mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services. Tasha da muke kawo muku bayanai da suka shafi magungunan gargajiya, magungunan musulunci, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa game da faɗakarwa. Idan wannan ya yi daidai da irin shirye-shiryen da kuke buƙata, to kar ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Wannan zai sa ku riƙa samun kyawawan shirye-shiryenmu masu ilimtarwa da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau shirinmu na yau za mu kawo muku wata addu'a ce mai muhimmanci, kuma wannan addu'a za ta taimaka ma iyayenmu mata matuƙa, kai har ma da mazan, musamman waɗanda suke samun matsaloli a abin da ya shafi zamantakewa na aure. A alal misali, za mu ga cewa wani lokaci tsakanin miji da mata a yawaita samun saɓani, faɗa, cin amana, zalunci. Wani lokaci wasu mazajen su riƙa cin amanan matansu, su wofintar da su, su riƙa walaƙanta su, su nuna rashin kulawa da ƙauna. Kwata-kwata dai an barta kaman riga da aka sagale. To idan kina fuskantar wannan matsala, wannan addu'a za ta taimaka maki, kuma insha Allahu idan aka yi shi bisa yaƙini kuma bisa da abin da ya daidai da shari'a, to za a yi nasara. Addu'an nan ayan Alƙur'ani ne mai girma, ita za a karanta a abinci mai daɗi ko kuma kayan marmari, sai a ba miji da yake cutar da matan shi, ko ake yawan faɗa da shi, ko ake samun rigingimu, sai a riƙa bashi yana ci. Amma ana yi ne na tsawon kwana 11 ba tare da an wato yanke wata rana ba a yi ba. Yadda ake yi shine za a karanta wannan ayan: Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul hal yastawiyal khabithu wat tayyib walau a'jabaka kasratul khabis fattaqullaha ya ulul albabi la'allakum tuflihun. Wannan aya, kamar yadda muke gani a screen ɗin wannan bidiyo, ita ce za a karanta ƙafa 1000 a abinci mai daɗi ko a kayan marmari. In an ce kayan marmari, ana nufin irin su apple, irin su lemu, irin su ayaba, irin su kankana, irin su pineapple, abarba. To wa'innan irin kayayyaki ɗin ana iya amfani da shi ko a abinci mai daɗi, mai daɗi, ba tuwo da miyan kuka ba nama ba, abinci mai daɗi wanda yake ƙamshi, sai a riƙa ba mijin yana sha. Amma kwana 11 za a yi ana yin irin wannan, ana ba shi yana ci. Insha Allahu, albarkacin ayan Alƙur'ani, Allah Ta'ala ya ce mun saukar da Alƙur'ani domin ya zama rahama, ya zama waraka ga muminai. Su dai azzalumai da fasikai ba zai ƙara musu komai ba sai hasara. Wala yazidu zalimina illa hasara. In dai an yi bisa imani da dogara ga Allah, matsala tsakaninki da mijinki ya kawo ƙarshe. Ku jarabta, in Allah ya yarda za ku ba mu labari. Ku ci gaba da bibiyan channel ɗinmu ta Alwahada Global Herbal Services. Wannan iya tambaya ce, za a iya mana mace da take da wannan matsalan? Za ka iya yi. Amma dai abin da ya sa yau muka keɓance maganan da mata, saboda mata iyayenmu ne, abin karramawanmu ne, kuma muna sane da irin matsalolin da suke shiga a hali na zamantakewa. Don haka shi yasa muka fara maganan da su. Amma ayan Alƙur'ani ne, in mace na da irin wannan matsalan za a iya mata, ka riƙa haɗa abinci mai daɗi ko kayan marmari ka riƙa kawowa kana bata, za ku daina samun saɓani, za ku daina rigima. Ku biyo mu a bidiyo na gaba domin mu ƙara zaƙulo muku wasu abubuwa na amfani wanda za a amfana da shi domin warwarewa daga matsalolinmu.
A da wayannan kalmomi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kar ku manta, kamar yadda muke faɗa, idan mutum zai mana tambaya ko zai tuntuɓe mu ko zai nemi maganin mu haɗaɗɗe kai tsaye, daga ƙarfe 9 na safe ne zuwa 4 na yamma. In 4 ya wuce, ba sai ka tuntuɓe mu ba, sai ka jira sai gobe. In 9 na safe bai yi ba, shi ma ba sai ka tuntuɓe mu ba, sai ka jira sai wani lokaci, saboda lokacin shine dai muke less busy, shine ba mu da uzurori sosai, duk da cewa wani lokacin zaka iya ka da muna da uzurin. So saboda haka lokutan tuntuɓen kuma ai mana magana kai tsaye, kar ka ce salamu alaikum ka yi shiru ka fara mana chatting, ba ma chatting. Wassalamu.